Duk daga lokaci yana ƙure mana. Mun mangari Turmuzi ko mu bar masu tambayoyi suna da haƙƙi akan mu ko?
A ɗan buge shi shi ma.
Shi ma a ɗan mangare shi ko?
Ƙarshen sati ne.
Eh, ƙarshen sati ne. To miƙo man Turmuzi. Miƙo Turmuzi. Miƙo Turmuzi. Wato ka san su littattafan kamar yadda na gaya maka. A ɗaga shi a ganshi Sunan Turmuzi ba? Gashi. Ga Sunan Turmuzi. Ina fata an gan shi. A fito ƙarara? Wato duk warwara da ke akwai cikin irin wannan littattafan. Kaga dai yanzu kwanaki ba na hiddo maka wato hadisin da shi ma ya hana hadisi ba.
Ƙwarai ko an yi.
To Sunan Tirmidhi shi ma ya kawo irin shi. Ya kawo irin shi. Ka je ka diba hadisi na 2665. Dubu nawa?
Biyu.
2665. Gashi. Sai mu tashi daga an Abi Sa'idin al-Khudri qala, yace ista'azannan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, yace mun nemi izinin annabi sallallahu alaihi wasallam fil kitaba, a cikin rubuta maganganun shi, cewa za mu duk abin da muka ji ya ce za mu riƙa rubutawa. Yace falam ya azallana, bai ba mu izini ba kwata-kwata.
Fil kitab.
Fil kitabati ba? Fil kitabati, wurin rubuta. In aka ce kitaba, rubutu kenan.
Gaskiya.
Wato rubuta abu, cewa da an je magana a rubuta. Ya ce amma falam ya azallana, annabi bai ba mu izinin yin haka ba. A cikin usulul hadis akwai irin wannan. A cikin Sahihu Muslim dan nan mun karanta irin wannan. Kuma baka san wani abu ba. Da wannan hadisan suka zo suka bugi ƙeyarsu ta ko'ina, da yake su mutanen ba su rasa bakin magana, sai suke ce a'a, ai wannan a farkon al'amari ne da ya hana a rubuta, to amma daga ƙarshe daga baya ya zo ya ce a rubuta, wannan farkon al'amari ne. Ikon Allah, sai gashi kuma mun karanta tarihin su sahabbai na Sayyidina Abubakar, wanda ya ce kul kada wanda ya sake rubuta wani abu.
Tarihu tashri'ul.
Tarihu tashri'il islami, wanda su waɗannan sahabbai waɗanda su ne suka halifa bayan an ce annabi ya rasu, su suka zama halifa. Sai ga su wancan umarnin da annabi ya bada ya ce kar a rubuta, su ma sun bada cewa kar a rubuta. Kenan waye sai ya ce man farkon rayuwar shi ne daga ƙarshe ya ce a rubuta?
Ko alama.
Sai ga shi kuma Abu Huraira ya ce da zamanin Umar ya yadda ya ce zai ruwaito hadisi, da Umar ya sa bulala ya zane shi.
Gare ko.
Mun karanta a cikin tarihin tashri'il islami. To ina magana da wani zai zo ya ce ai da farko ne ya hana amma daga baya ya ba da izini.
Ina.
Kuma da ya ba da izini, to zan tambaye ka, su waɗannan sahabban duka tun daga waɗanda suka zama halifofi kamar yadda aka rubuta a tarihi, halifofin nan guda huɗu. An ce ai daga Abubakar sai Umar sai Usman sai Aliyu. To me yasa dukkan su ba wanda ke da littafi?
Babu.
Ba wani littafi da zaka ɗaga duniya a ce sahabi wannan guda hudun na fara da su, amma dukkan sahabbai duka, kai hada tabi'ai, ba wani wanda zaka ɗaga littafin shi ka ce ga littafin da ya rubuta. Kenan yanzu shi hadisin, yadda da hadisin da suke cewa sun yi na renin wayo ne yadda. Yanzu wannan hadisin, to me ya hana ku yadda da shi ku yi aiki da shi, tunda an ce ba annabi bai ba da izini a rubuta wani littafi ba? To me yasa shi wannan hadisin, tunda kuna aiki da hadisi, ai ga hadisin da ya hana hadisi, dan me ba za ku aiki da shi ba shi?
Ƙwarai kuwa.
Ko renin hankali ne abun? Da kace ka yarda da hadisi, kenan zaɓe kake sai wanda ya magaranka. Ga hadisi da ya hana hadisi.
Ƙwarai kuwa.
In da gaske yadda kai da hadisin, ai sai ka yarda da shi, ka ce a to shikenan hadisi ya hana hadisi. A'a, nan kana ganin ba za ka shigar da bukatunka ba, shi yasa duk wani hadisi da kaga ba zai biya ma buƙata ba sai ka ware shi. To kuma muna ɗauko su cikin hadisan da an yarda ingantattu ne. Yanzu wannan Sunan Tirmidhi yana cikin Sahihu Sitta ai.
Ƙwarai kuwa.
Ingantacce ne, mai shi ya yadda, su malaman suna sun yadda duk abin da ke cikin Tirmidhi duka gaskiya ne. Irin yadda ka san mun yadda da Qur'ani, haka suka yadda da shi.
Haka yake.
Sai Allah ramma aka ga mun dan tangarike shi.
Ƙwarai kuwa.
To bari mu gangara wurin masu kiran waya. Allah ramma.